Kan gyaran sallah. Bari ka ga yadda Annabi yake magana da shi kan gyaran sallah. A lura, wannan littafin Durrul Mansur, mafi yawan malaman ƙasar na ina suka koyi tafsiri? A wajen wasu Suyuti, Jalaluddin Suyuti. Me Annabi yake ce mishi? Annaha la tatimmu salatun, sallah ba za ta cika ba, la tatimmu salatu ahadukum, sallar ɗayanku ba za ta cika ba, hatta yasbagha alwudu'a kama amarahu Allah, har sai ya kyautata alwala, ya cika alwala kamar yadda Allah ya hore shi. Yaghsulu wajhahu wa yadayhi ilal marafiq, ya wanke fuskarsa da hannayensa zuwa marfaq, wa yamsahu bi ra'sihi wa rijlaihi ila al-ka'baini.
صلوا على محمد وآل محمد.
Dan kai kana alwalar da bata cika ba, sai ka ina ruwana ne, sai in bi ka? Kai nake wa addini, sai in bi ka? Kai ka isa ka samu alwalarka hadisi a wajen mu ingantacce? Alwalar Qur'ani muke yi, malam. Dan mun saba maka alwala, muka yadda kai musuluncinka, muka ce ijtihadinka ne, kai ka bi magabatanka. To gashi wanda za ku ga asalin wannan alwala ɗin wa suwaye? Yan Bunu Umayya ne, irin su Hajjaj bin Yusuf Sakafi, su suka ɗaura mutane a wanke kafa. Bari ku ga wasu ruwayan ɗan ƙara muku anan, ko sun yi sa. Akhraja Ibn Abi Hatim an Ibn Abbas fi qawlihi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Ibn Abi Hatim ya fitar daga Ibn Abbas a cikin faɗin Allah wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, qala huwa al-mashu, yace abinda ake nufi fa shafa ne. Wa akhraja Abdurrazzaq wa Ibn Abi Shayba wa Ibn Majah an Ibn Abbas qala, Ibn Abbas ya ga mutane sun ki, sun koma suna alwalan hukuma, sai ce aban nasu illa al-ghusl, mutane sun ki sai wanke kafa, wala ajidu fi kitabillahi illa al-mas, ni kuma wallahi ba na samu a littafin Allah sai me? Sai shafa. Malam, ba Usulul Kafi bane, ba man la yahduruhul faqihi bane. Kuna gani ai. So wannan mutumin malami ne ko jahili? Yake cewa wasu jahilai? Dan mun saba maka sai kai tsammanin saba maka an yi da gangan ne, saboda kawai muna son mu saba. Inda alwalar da muka koya muna yara ne, ba shakka wankewa ne. Wata jadidul ma'i lahuma, ko haka muke kuzawa, kaga mafi yawan yara suna da ciwon kunne saboda zuba mushi ruwa. To haka aka samu. So Allah ya yanta mu, muka koma muna alwala Alkur'ani. Ya ce mutane sun ƙi sai wanke, amma ni a Ƙur'ani ban ga wani abu ba sai me. Wa akhraja Abdurrazzaq wa Ibn Jarir Tabari kenan an Ibn Abbas qala alwudu'u gaslatani wa mashatan.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yace ita alwala fa wankewa biyu ne, shafa biyu. Menene wankewa biyu? Fuska da me? Da hannu. Da me shafa biyu? Kai da kafa. Ba su Alƙur'ani ya zo da su ba. Barin ƙara muku. Wa akhraja Ibn Abi Shayba an Ikrama minhu misluhu, yace ha Ikrama irin wanda ya fitar. Wa akhraja Abdurrazzaq wa Abd bin Humayd an Ibn Abbas qala, Ibn Abbas iftarada Allah ghaslatayn wa mashatayn. Allah subhanahu wa ta'ala ya fardanta wankewa biyu, shafa biyu. Ala tara, shin baka gani annahu zakara tayammum, lokacin da Allah ya ambaci taimama, faja'ala makanal ghaslatayn mashatayn, sai Allah ya sanya gurin da ake wankewa a alwaya ya mai da su shafa. Wani wajen ake wankewa a alwala? Fuska da me? Da hannu. Ya mai da su me? Shafa. Wa tarakal mashatain, ya bai shafa biyu.
Wa akhraja Ibn Sa'id bin Mansur wa Ibn Abi Shayba wa Ibn Jarir an Anas qala, Anas yake cewa qila lahu, kalli dai Anas ɗin nan yana cikin gwamnatin mai Banu Umayya, amma tare da haka aka ce mishi annal Hajjaji khatabana, yace Hajjaj bin Yusuf ya mana huɗuba, fa qala ughsulu wujuhakum wa aydiyakum, ku wanke fuskokinku da hannayenku, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, ku shafi ɓangaren kawukanku da kafafunku. Sai ya zo zai fassara a aikace irin abin da yake so. Wa annahu laysa shay'un min ibn adam aqrabu ila al-khubz min qadamayhi, ya ce ba wani abu da yafi dauda fiye da digadigansa, don haka faghsulu butunuhuma wa zuhuruhuma, ku wanke cikinsu da bayansu. Kaga horon waye? Hajjaju. Anas ya yadda ya haka ya canza alwala ya bi Hajjaj, bar mu ji. Tare da kowa ya san hidimar da yawa Banu Umayya, yau sarkin gida yana tona shi ko? To me ya ce a lokacin da ya ji wa araqibihima, ku wanke jijiyoyinsu gaba ɗaya, ku tutturce yadda ake yi ɗin nan. Faƙala Anasu, sai Anas ya ce sadaqallahu wa kadhaba al-Hajjaj, Allah ya gaskiya, Hajjaji ya ƙarya. Qala Allah, ya ce ai Allah cewa yayi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, ku shafi ɓangaren kawo kanku da hannaye. Wa kana Anasu iza massa qadamaihi ballahuma. To amma saboda gudun gwamnati sai zama na shi dai Anas zai shafa ne, amma sai dan jika saboda ka kama shi da hukuncin gwamnati. So a nan gurin mutumin ya tuhume mu, ya ce 'yan Shi'a suna zagin sahabbai ko wai suna cewa duk sun yi ridda. Wallahi ba ma cewa duk sun yi ridda, ba ma cewa gaba ɗayan sahabbai sun yi ridda. Mu cewa muke abin da kuke faɗi dangane da sahabbai cewa dukkansu 'yan aljanna ne, ba mu imani da shi. Wannan na farko ya saba Alkur'ani kuma ya saba wa ingantattun ruwaya. Addinin nan ne a cikin Buharin ku aka tabbatar mana da cewa akwai sahabban da me wannan littafin da ke hannuna shi ake cewa Sahihul Buhari. Bari mu je Kitabun Riqaq, babun fil haudi. Akwai hadisan da yawa, amma zan zaɓi wasu kaɗan ne. Tun daga hadisi na 6582: حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا وحيب حدثنا عبد العزيز عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله قال، النبي كتوى لا يردن علي ناس من أصحاب الحوض، Wasu mutane daga sahabbai na za su gangaro su same ni a tafki, hatta araftuhum, da na gansu na gane su. Balantana wani ce ai sahabbai al'ummar su ake nufi, kai ya san ka. Dan annabi maganin wa'annan makaryatan masu canzawa hadisai, sai ce hatta araftuhum, har sai na gane su, na san su, uqtulu juduni, sai a kange su da ni. Fa aqulu, sai in ce ashabi, wa'annan fa sahabbai na ne. Fa yaqulu, sai ce la tadri ma ahdasu ba'daka, kenan akwai abin da za su iya fara. A ruwaya ta gaba da wannan shi ma bari in kauce wa sanad, an Sahal bin Sa'ad qala qala an-nabiyyu inni faratukum ala al-hawdi, zan jira ku, zan gabace ku a tafki, in jira ku, in yi dakon ku. Man marra alayya sharib, annabi yana ga wa sahabbai, wanda duk ya biyo ya same ni zai sha. Wa man shariba lam yazma abadan, wanda kuma ya sha ba zai yi jikishi ba har abada. La yaridanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifuni, wasu jama'a za su zo min kuma na san su sun sani. Su waye wa'annan sahabbai? Sun mai yuhalu bayni wa bainahum, a shiga tsakanina da su. A ruwaya ta gaba wanda ke bin wannan ta 6584, shi kuma haka ya ce ƙala Abu Hazim fasami'ini Nu'manu bin Abi Ayyashin, ya ce lokacin da nake haka kai wancan hadisin, Nu'man bin Abi Ayyash ya ji ni, faqala hakaza samita min Sahalin, haka kaji daga Sahal dan Abu dan Sa'ad bin Abi Waqqas? Fa qultu na'am, yace haka naji. Fa qala, yace ashhadu ala Abi Sa'id al-Khudri, ni kuma ina shaida akan Abu Sa'id al-Khudri, la sami'tuhu wa huwa yazidu fiha, naji shi a ruwaya shi yana ƙari akan wannan ruwan, wa huwa yazidu fiha, yana ƙari. Fa aqulu, annabi ya ce sai in ce innahum minni, in ce wa'annan ai alaƙa ta da su ta kudda kunne, daga gare ni suke. Fa yuqalu innaka la tadri ma ahdasu ba'dak, sai a ce mun ai baka san abin da suka kirkira bayan ka ba. Fa aqulu suhqan suhqan liman baddala liman ghayyara ba'di, bu'dan shine suhqan, nisanta daga rahama Allah ga duk wanda ya canza bayana. Wa qala Ibn Abbas suhqan bu'dan, ashe ma Ibn Abbas ya fassara. A ruwaya ta gaba daga Abu Huraira yake cewa an Abi Huraira annahu kana yuhaddisu, cewa Abu Huraira ya kasance yana ba da labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala, annabi ya ce yaridu alayya yawmal qiyamah rahatun min ashabi, jama'a daga sahabbaina za su gangaro su same ni ranar alkiyama, fayujlauna anil haudi, sai a kore su, kamar mutum na shan ruwa, irin a ce garke sun zo suna shan ruwa, sai a samu wani ya zo ya kore su daga waje, ya ce haka za a kore su daga tafki. Fa aqulu ya rabbi ashabi, in ce ya Ubangiji na sahabbai na ne. Fa yuqalu innaka la ilma laka bima ahdasu ba'dak. Kalmar riddan nan da wannan mutum ya ce mun ce sahabban annabi sun yi ridda, maganan adadi suwaye suka yi ridda da ire-iren wannan ijtihadi ne, ijtihadi ne, ba za ka iya cewa adadi ba. Mutane da yawa suna faɗin ra'ayinsu ne, adadi kaza ne suka yi. Malaman mu shaidai yanzu waɗanda muke yi wa takalidi duk ba su imani da maganganu na zafi da mutanen da suke. Bilhassali ma malamin Sayyid Kamal Haidari cewa ya wasu littattafan da aka rubuta su lokacin gwamnatin Safawiyya sun shiga ciki, rikicin siyasa ya shigo. Saboda me? Saboda rikicin Safiyawa da Usmaniyawa. Gwamnatin Usmaniya tana kafurta 'yan Shi'a, saboda haka sai zamana da yawa daga cikin malaman Shi'a da suke ƙarƙashin gwamnatin Safawiya su ma suka ɗau zafi wajen mai da martani. Don haka ba ma la'akari da irin wannan zafin na tsakaninsu, duk san rai ya shiga ciki, ya shiga cikin malamanmu na Shi'a, ya shiga cikin malaman sunna. Duk yawancin abubuwan da aka rubuta su masu zafi na kafirta tsakanin Shi'a da sunna za ka samu a irin wannan lokacin ne, lokacin ƙarshe-ƙarshen gwamnatin Usmaniya ne da lokacin gwamnatin Safawiya na in Shi'a. Don haka kada mutum ya ɗauko mana irin wancan rikicin. Shi yasa na ce ma wannan mutumin mu ba ma ɗaukan addini a cikin littattafai da irin wannan ma'ana ɗin. A'a, ba haka muke yi ba. Yau a duniyar yau ya 'yan Shi'a suke? In maganar ridda ne, ga maganar nan a hadisin nan daga Abu Huraira, hadisi na 6585. Abu Huraira yake cewa yaridu alayya yawmal qiyama, manzo Allah ya faɗa haka, yaridu alayya yawmal qiyama rahtun min ashabi, wasu ayarin sahabbai na za su gangaro ranar alkiyama, fayujlaun anil hawl, a kore su daga tafki. Fa aqulu ya rab ashabi, in ce ya Ubangiji sahabbai na ne. Fa yaqulu, ya ce min innaka la ilma laka bima ahdasu ba'dak, ai baka san abin da suka kirkira bayan ka ba. Innahum irtaddu ala adbarihim alqahqara, sun yi ridda bayan su. So kalmar riddan nan da muke faɗa ba ra'ayinmu bane. Buhari ya kawo ko bai kawo ba? Ta wani ya ce ai akwai asharal mubashshara bil janna. In ce to wallahi su ma ba su san haka ba, inda sun sani da mun ga sayyidina Abubakar ya kafa wa annabi shaida da ita, ko shi bai san da shi ba. Ga Tanwirul Hawalik nawa Imamu Maliki, in ka je abin nan juz'i na biyu na Tanwirul Hawalik shafi na 18 za ka samu wannan, yake cewa haddasa ne an Malik an Abi an-Nadra maula Umar bin Ubaidillah annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala li shuhada'i Uhud, manzo Allah ya ce wa shahidan Uhudu, Ha'ula'i ashhadu alaihim. Wayannan shahidan kam da suka yi shahada a Uhud su 70, ya ce wayannan kam muna musu shaida cewa su 'yan aljanna ne. Faqala Abubakar Siddiq. Waye Abubakar Siddiq a cikin sahabban Annabi? Shine dai Sayyidina Abubakar. Sai ya faɗa nan take, alasna ya Rasulallah ikhwanahum? Ya ji Annabi ya ce ha'ula'i. Me ma'anar ha'ula'i? Wannan ismul ishara din ne littakhsis. Annabi ya zo da shi ɗaya ya keɓe saboda waɗannan bando. In aka ce ko a Hausa ne aka ce waɗannan kam, wato bando wa'ancan. Shi yasa Annabi ya ce waɗannan kam, ha'ula'i, su Larabawa ne suna ji, wato ya keɓe su ya ce waɗannan kam ina musu shaida, ha'ula'i ashhadu alayhi, waɗannan kam, wato sai gane banda su. Sai ya sauri ya ce alasna ya Rasulallah ikhwanahum, ya ma'aikin Allah, ashe mu ba ‘yan uwansu ba ne? Aslamna kama aslamu, mun musulunta kamar yadda suka musulunta. Wajahadna kama jahadu, mun yi jihadi kamar yadda suka yi. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, manzo Allah tare da haka yake musu, ba tare da ce to ai ku na riga na yi, musamman kai babban, ba ku na riga na faɗa ba ku yan aljanna ne. Za a gane siyasa ce ta bayar da sunayen wasu, irin wannan abin da Kiristoci suke yi ko na raba silallan rahama a addinin nan. A annabin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ce mai wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka al-yaqin. Manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mishi kul, kul, kace uhiya ilayya wa ila allazina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Allah bai da ɗa, bai da wata alaƙa ta jini tsakanin shi da bawa, duk kowa bawansa ne. Mu haka muke ganin Allah, amma wasu suna da awar tauhidi, suna bautan mutane, masu bautan sahabbai suna bauta wasu. Duk wani wanda yake da kima a wajen mu, gwargwadon bin shi ga Allah subhanahu wataala ne. Wannan ne shi anci da da'a da yawa manzon Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. So su mu a wajen mu muna kallon nan, bari mu ji shin Annabi ya mai saidan bai dai musanta ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi bala, eh, duk abin da ka faɗa gaskiya ne, kun musulunta kamar yadda suka musulunta, kun yi jihadi kamar yadda suke, walakin la adari ma tuhdisuna ba'di. Wancan hadisin ya bayyana ma tuhdisuna ba'di. To bari ku ji Ummul mu'minin Aisha da wannan yake surutu muna faɗa, ita da kanta za ta yi itirafi. Ɗaya daga cikin dalilan da take kafa hujja cewan da ta keɓe wa kanta guri a ɗakin Annabi a binne ta, amma yanzu ta yi ihdasi, saboda haka ku kai ni can Baki'a. Ita da kanta ta faɗa. Wallahi abin da ke cikin nassi muke faɗa, mu ba mu da alaka ta jini ko ƙiyayya da wani. In mutum zai zama wasiɗan da zai ɗauko mana addini, to dole mu bincike shi kowaye, mu ga yayi rayuwar shi, ya gama da ita, ya gama lafiya da Annabi ko ya samu matsala. Saboda wanda bai da riga mai kyau in ya ce zai baka, ya kamata in kana da hankali kai mai ka auna. Ka ji mutum yana da awa Ahlus sunna suna jan mutane ruwu, to wallahi lokaci ne na duniyar faɗan gaskiya. Wannan kuma ilimin da irin wannan yaudarar ta kai waya ka kara ta kai yaudar wasu, wallahi ba inda za ka ji. In za ka yi karatu ka yi, in za ka faɗi gaskiya ka faɗa. Ya ce to lokacin da Annabi ya gaya mai haka, walakin ni la adri, walakin la adri ma tuhdisuna ba'di. Bari ka ga Sayyidina Abubakar bai ci a mu an riga an tsarkake mu. Fa baka Abubakrin thumma baka. Sayyidina Abubakar fashewa da kuka, ya ƙara fashewa. Thumma qala a inna laka'inuna ba'dak, wato mu za mu zama muna nan fa bayan ka.
Kaga bai Musa ba. A nan gurin kuma yanzu muka karanta a Sahih Buhari, mai Annabi ya ce? Eh, mai Annabi ya ce? Innaka la ilma laka bima ahdasu ba'daka. A hadisin na me Abu Huraira, hadisin Buhari na 6585. قال أحمد بن شبيب بن سعيد الحطبي: حدثنا أبي عن يونس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أنه كان يحدث. Abu Huraira ba ɗaya ba ba biyu ba ya kasance yana yawan maimaitawa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala, cewa Annabi ya faɗa: yaridu alayya yawmal qiyama rahtun min ashabi, wasu jama'a na sahabbai na za su gangaro su sami ranar alkiyama, fa yujlawna anil hawd, a kore su daga tafkina, fa aqulu ya rab ashabi, in ce Ubangiji sahabbai na ne fa. Fa yaqula innaka la ilma laka bima ahdasu ba'daka. Annabi nan kuma ya faɗa: walakinni la adri ma tuhdisuna ba'di. Nan ya ce me? Allah ta'ala yana ga mai innaka la ilma laka bima ahdasu ba'dak. Me ihdasin? Innahum irtaddu ala adbarihim alqahqara. In ba ridda ba, me zai sa dan Annabi daga rasuwan manzon Allah da shekara 50 ai gididdiba shi irin wannan kisan? Kai, inda ba mutumin da yake kan addinin Annabi zai wa annabin haka? Yau har yanzu da rasuwan Shehu Usman Dan Fodiyo wajen shekara 200 ta isa a ce ga wani jirin Shehu Usman a Najeriya, a ce 'yan Najeriya musulmin arewa za su iya gididdiban shi? Zai yiwu a Najeriya? Duk inda jikan Shehu ya je za a girmama shi, amma jikan Annabi sai da ya zamana ya ce shi ba Yahude na ya fi mai sauƙi. Da ba dan an samu wasu sun yi ridda ba na kusa da Annabi, da haka za ta faru? Yau mu yi kuka mu tuna da ambatansu, an gina cewa wannan ma laifi ne, sai an kore ka addinin Annabi. To ba wani abu muke faɗi kan Ummul Mu'minin na Aisha malam da kake tuhuman mu kake zakalkalewa, muna cewa ta yi kuskure, Annabi ya hore ta, ya kwaɓe ta, ta ki bin horon Annabi. Wannan littafin da ke hannuna, Silsila a Hadisi Sahiha ne, juz'i na 1, ƙismus sani, in ka je shafi na 846, tun daga hadisi na 474 za ka gani yake cewa akhraja Ahmad an Yahya wa ibn Sa'id an Shu'ba wa Abu Ishaq al-Harbi, ya kankaro ya gangaro, yake cewa an Abi Muawiya, duk suka kawo an Qais bin Abi Hatim anna Aishata, cewa Ummul Mu'minin Aisha lamma atatil Hawaba, lokacin da ta jagoranci ayarin a yaƙi Imam Ali, sai suka je wani kogi yankin da ake cewa Hau'abu. Sami'at nibahul kilab, sai ta ji haushin karnuka. Faqalat, sai ta ce ma azunnani illa raji'a, kai lalle komawa ya kamata in yi. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala lana, lalle Annabi fa ya gaya mana ayyatu kunna tambahu alaiha kilabul hawabi, wacce ce a cikin ku wannan da karnukan hawa abu za su yi wa haushi? Faqala laha Zubair, sai Zubair bin Awam, shi ma yana cikin wanda suke cewa mubashshira bil janna, ya ce tarji'in, ki koma? A san ba za ki koma ba. Asallahu azza wa jalla an yaslaha biki bainan nas. Wato Annabi yayi kuskure da ya ce kar ta fita, ai Allah zai gyara. To ga abin da ya kakkawo shi, ya ce qultu, magana waye wannan? Albani. Wa isnaduhu sahihun jiddan, rijaluhu siqat asbat min rijalus sitta, mazajen da suka kawo ash-shaykhain wal arba. Saboda haka kaga wannan mutum ya san da wannan. To me ra'ayinka kai Albani akan wannan fitar? Saboda in takaita.
In ka je shafi na 854, ya ce wala na shukku anna khuruja ummul mu'minina kana khata'an min aslihi. Wannan magana waye? Albani. Ya ce ba ma shakka cewa fitar ummul mu'minina kuskure ne tun daga asali. Walizalika hammat bin ruju hina alimat bi tahaqquqi nubuwatin nabi sallallahu alaihi wa alihi inda al-hawab. Wannan ne yasa ta nemi ta koma lokacin da ta ga abin da annabi ya yi kirdadan zai faru ya tabbata, ya ba da labarin abu kuma ya faru a wajen hau abu, sai ta nemi ta koma. Walakin na Zubair radiyallahu anhu aqna'aha bi tarkin ruju. Yace sai gashi Zubair bin Awam ya yadda da ita kan kar ta koma, bi qauli, da faɗin sa, asallahu an yaslaha biki bainan nas, Allah zai so ya gyara tsakaninki. Wala na shukku. Ina masu cewa sahabbai ma'asumai ne? To bari kaga Albani. Wala na shukku annahu kana mukhti'an fi zalika aidan. Yace wallahi ba ma shakka cewa wannan magana da Zubair bin Awam ya kuskure. Wal aqlu yaqta. Yace ai hankali yana yankewa, sakankancewa, bi annahu la manasa min alqawli, ba makawa daga faɗin, bi taqti'at ihda ta'ifatayn almutaqatilatayn, dole ɗaya daga cikin wa'annan jama'un biyu masu yaƙar juna ɗayan suna kuskure, allataini waqa'a fihi ma mi'atul qatla, wanda aka samu ɗaruruwan wa'anda aka kashe, dole ɗayan suna kan kuskure, ɗaya akan daidai. Wala shakka anna Aisha radiyallahu anha hiya al-mukhti'a, ba shakka Aisha ce mai kuskure, li asbabin kasira, saboda sabubba masu yawa, wa adillatin wadiha, da dalilai bayyanannu, wa minha nadmiha ala khurujiha. Yace daga cikin dalilai ita kanta ta yi nadama akan fitarta saboda kuskure. To ga maganan da yake cewa, wa Ismail bin Abi Khalid an Qais qala qalat Aisha. Yace ita kanta Aisha ga abin da take cewa, wa kanat tuhaddisu nafsaha, ta kasance tana zancen zuci, an tudfan fi baitiha, cewa idan ta mutu abin ne ta a ɗakinta. Faqalat, sai yanzu ta ce, inni ahadastu ba'da rasulillahi hadathan la adari ma tuhdisuna ba'di. Ko ba haka annabi ya gaya musu ba lokacin sai na Abakar ne mun shaida su? Afala tashhadu lana, me yasa mu ba za ka yi mana shaida ba? Haula ikhwanuna, wayannan yan uwanmu ne. Aslamna kama aslamu, mun musulunta kamar yanzu suka musulunta. Wajahadna kama jahadu, mai jihadi kamar annabi ya ce, walakin la adari ma tuhdisuna ba'di. Ba'di, kalla annabi nabiyyun bi ghairi wahyi llahi la yatasarrafu. Shine annabi da wahayi yake, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai gashi tace na kasance ina jiyar da kaina cewa zan nemi abin ne ni a ina, a ɗakina bayan na mutu. Faƙalat inni ahadastu ba'da rasulillahi hadathan udfununi ma azwajihi. Don haka gaskiya na yi wani hadasi, na yi wani abu. Kuma ita da kanta take ruwaito mana, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ita ta ruwaito wannan ruwayan da kaji ta shahara. Fa dufinat bil Baqi radiyallahu anha. Saboda haka kenan wannan abin da ya faru ya faru. Don haka malam, ka daina tuhumar mu da cewa muna da matsala da matayen annabi. Wallahi ba mu da su. Bari ka ji aqidan mu a littafin yan Shi'a. Yanzu ne kawai zan kawo littafin yan Shi'a. Wannan littafin da ke hannuna littafin malamin Shi'a ne, Sheikh Jawad Mugniya. Sunan shi a Tafsirul Kashif na Muhammad Jawad Mugniya, juz'i na 5, lokacin da yake magana dangane da Suratun Nur a shafi na 403, bayan ya kakkawo maganganu, ya gama dukkan maganganu a Suratul Ifki da duk abin da ya faru da ayoyi daban-daban. Jama'a, irin su Albani, lokacin da Allah subhanahu wataala ya magana a Suratul Tahrim, da Allah yake magana dangane da manzo, aka zo ana magana akan buga misali da mataye guda biyu. Daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata Lutin wa imra'ata Nuh kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma falan yughniya anhuma min Allahi shay'a faqila adkhulun nar ma'an dakhilin. Sannan aka yi magana akan muminai, kuma aka yi magana Maryam, aka yi wannan. To irin sa Albani akan khiyana yana ganin cewa matan Annabi har zina za ta iya. To me ra'ayin 'yan shi akan wannan? Mu a wajen mu matan annaba guda biyu ne. Kuma a lura, a lokacin da Allah ya saukar da wannan, yana magana akan matayen Annabi biyu ne fa, da Nana Hafsa da wa Nana wa Aisha, da ijma'in malamai, sai dai mutum jahili ne. Ya zuwa ya shi za ku dinga yaudarar mutane, alhali yau ilimi yana nan ana fassara shi da kowane yare. Ana magana a kansu wannan ayat ta saukar daga Ibn Abbas ya tambayi Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya gaya mai, ya ce a kan Hafsa ne da wa da Ummul Mu'minin Aisha, kan su biyun nan ne. Wa in tazahara alaihi, su ne wayannan tasniya da ake magana, fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin, wanda Imam Ali duk akan sa ake magana. Sai kuma Allah ya ci gaba da magana akan, ana magana akan wa'annan. To kabba ku tsammanin kasantuwan kun zama matan Annabi shikenan kun zama masumai. Bari Allah ya buga muku misali akan waɗanda suka kafirta, cewa matan Annabi na iya zama kafira. Ga matan annabawa guda biyu kafirai. Hukumul amsal fi ma yajuzu wa ma la yajuzu wahid. Je kamalan ka koma ilimin usul. Mushkilan mu shine waɗannan yan ustazan jahilai ne, sauri suke yi saboda suna son su ci da addini, ba sa tsayawa su koyi karatu, kuma suna son su yi mana waya su tattauna da mu. Ka koma makaranta kai karatu. Lokacin da Allah ya kawo misali akan mata Annabi yake magana, sai ya kawo musu mai cewa ku shiga taitayinku, ga fa matan annabawa guda biyu, Allah ya ce zan buga misali wa kafirai, sai kuma aka buga misali akan matan mu'mini, matan Fir'auna ta zama ya aljanna tun tana duniya take cewa rabbi ibnini indaka baitan fil janna, saboda a gane cewa kowane mutum yana da alaƙa da mai. Dan da mun yi magana sai su ce wai Allah bai iya zaɓawa. Haka Kabiru ya faɗa a lokacin da na yi mishi raddin nan, Kabiru Gombe. Yan Shi'a da suke cewa a matan Annabi akwai masu matsala, wato suna tuhuman Allah ne cewa Allah bai iya zaɓa mai mata ba, wato Allah bai zaɓa wa su Annabi Nuhu da Annabi Lutu mata ba kenan. So lokacin da Allah ya ce ya buga misali ga wa'ancan kafirai, ya ce sun ha'ince su, sun kasance ƙarƙashin bayan musalihai, kanata ta abdaini min ibadina salihain, suna ƙarƙashin bayan musalihai, fa khanatahuma, sai suka ha'ince su. Wani irin khiyana ne? Duka malaman Shi'a sun tafi akan khiyanar da'awarsu ne da saƙonsu, ba khiyana jinsiya ba ne. Shine yanzu zan kawo da ake tuhumin mu cewa muna tuhumin matan Annabi, wa iyazu billah, baya cikin aqidin yan Shi'a. Matayen annabawa Allah ya kange su saboda girmama annabin, ma'asumai ne a janibin khiyana. Matan Annabi mustahili ne ta sha'an wani ɗa namiji, mustahili ne. Za ta iya zama kafira, amma za ta iya zina ba. Amma Albani cewa ya har zina za su yi. Su Wahabiya suna da wannan, akalla a wasu daga cikin malamansu suna da wannan ra'ayi. Amma mu bari ku ji abin da muka ce. Ga abin da yake cewa wa bi hazihi munasaba nushiru, da wannan munasabar muke ishara ila amrain. Wannan magana ɗan Shi'a ne, ka je littafin zaka gani, zuwa ga lamari biyu. Al-awwal anna shi'atal imamiyya, shi'ar da muke yi, Shi'a imamiyya, ya'taqiduna wa yu'minun, sun kudirce kuma sun yi imani Anna nisa al'anbiya jami'uhunna ifafatin tahirat, cewa matan annabawa gaba ɗayansu kamammu ne, tsarkaka ne. Wa innan nabiya ayi nabiyin, kuma annabi, kowane annabi, la ya ba ma'ahu illa fi arhamin mutahhara, ba zai yi sadu da mace ba sai a ainihin mahaifa tsarkakka. Wa inna zawjatahu, kuma mata annabi, kad takunu kafira, za ta iya zama kafira kamar yadda matan annabi Nuhu da matan annabi Lut. Wallan takuna baghiya, ba za ta iya zama fasika ba. Li'annar rasula, saboda annabi, akramu ala rabbi, mafi karamci ne a wajen ubangijinsa, wa a'az, mafi izza ne da ɗaukaka, min an yaj'ala tahtahu baghiya, ya sanya a ƙarƙashin shi mace fasika. Yawan aka samu malami da mata fasika, waye ke masa ta zube? Wannan malamin. Qala al-alim al-imami at-Tabarsi, ga ɗaya daga cikin kudama na malaman mu na yan Shi'a, fi Majma'ul Bayan yake cewa inna nisa al-anbiya yajibu an yunazzahna, matan annaba dole ne a tsarkake su, an mislu hazil hal, daga irin wannan hali, li'annaha tashinu, saboda tana aibata. Wa qad nazzaha Allahu anbiya'ahu, hakika Allah ya tsarkake annabawansa, amma huwa duna zalik, akan abin da bai kai wannan ba, tawqiran lahum, dan girmama su, wa ta'ziman, da ɗaukaka su, amma yunaffar an qabuli qawlihim, daga duk abin da zai kyamatar na karɓar maganar su, wal amal bi da'awatihim, da magana da kiransu, wa qad ruya, da aiki da kiransu. Wa qad ruya an Ibn Abbas, an ruwaito ta ɓangaren mu daga Ibn Abbas, annahu qala, yana cewa ma zanat imra'atu nabiyyun qattu.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala. Babu wata matar wani annabi da ta taɓa zina har abada. Ma zanat imra'atu nabiyyin qattu. Wa kanat al-khiyana min imra'ati Nuhin, ha'incin da Alqur'ani ya faɗa na mata annabi Nuhu, annaha kanat tansubuhu ila al-junun, ta biye wa sauran kafiran da suke ce mishi mahaukaci, ta ce wallahi ni ma na san mahaukaci ne. Wal khiyana min imra'ati Lut, cin amana na mata annabi Nuhu, annaha kanat tadullu ala adyafi, ita ce wadda ke kunna wuta hayaki ya bayyana saboda ta ishara yayi fa baki. Su kinan haya zuwa yau malam kana da magana. Ibn Taymiyyah da kake karewa da shi zan ciki. Wannan littafin da ke hannuna shi ake cewa Ad-Durarul Kamina fi Ayanil Mi'ati Thamina. Wai na yi magana akan cewa Ibn Taymiyyah ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. A lokacin ina magana ne akan abin da ya shafi wayan da ya da ni kenan. Sai ya ce na kawo martani, na ce akwai a cikin rubuce-rubucen Ibn Taymiyyah da yake cewa wilaya jigo ne a cikin al'amarin addini, rukuni ne daga cikin arkani. Sai yake ta mugalada, akwai bambanci tsakanin rukuni da wajibi, akwai kaza da irin haka suke yaudarar matasa. Sai ya ɗaura magana a bakina, a ina ya ce wanda bai imani da ita ba ɗan wuta ne, kafiri ne, kaza? Yaushe na faɗa wannan? Duk akan kalmar na faɗi wannan, ka karanta ma. To sai na ce ai Ibn Taymiyya ya faɗi fiye da haka nan. Mutum nawa ne ya kafirta a zamaninsa? Malaman zamaninsa suna ganin shi fanɗararre ne. Bari ka ji abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo a cikin wannan littafin, juz'i na 1, shafi na 93. Ya yi magana a kan Ibn Taimiyya a gurare da dama a abubuwa da aka faɗa. Ya ce waftaraqan nasu fihi shi'an, mutane fa sun rarrabu, sun karkasu dangane da al'amarin Ibn Taymiyya, jama'u daban-daban. Minhum man nasabahu ila tajsim, akwai masu cewa yana yi wa Allah jiki. Ya ci gaba da kawo wannan saboda abin da ya faɗa kaza da kaza ya faɗa. Wa minhum man yansubuhu ila zandaqa, a cikin malamai akwai inda suke jingina shi wa zindiƙanci saboda cewa ba a neman albarka annabi, ba a kaza. Sai ya ce wa minhum man yansubuhu ila nifaq, a cikin malamai akwai masu jingina Ibn Taymiyya zuwa cewa munafiki ne shi.
Me yasa? Liqaulihi fi Ali ma taqaddam, saboda ya zazzagi Imam Ali gurare da dama. Ibn Hajar ya kawo, yace saboda faɗin da ya dinga yi akan Imam Ali abin da ya gabata, wa liqaulihi, da kuma maganar da yana ma annabi raddi, saboda annabi ya ce a ranar Gadir da ya daga hannun Imam Ali ya ce mai man kuntu maulahu fa hadha Ali maula, Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasara wakhzul man khazala. Wannan kalmar ta mai ciwo. Ga abin da yake cewa Imam Ali: wali qawli innahu kana makhzulan haythu ma tawajja. Wai Imam Ali makhzul ne, tababbe ne duk inda ya bi. Wa innahu yuhawala al-khilafa miraran, wa ya ta ƙoƙari ya samu halifanci ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, falan yanalha, bai same ta ba. Wa inna ma qatala liriyasa, diya kokin da yayi dan shugabanci yayi lalid diyana, ba saboda addini ba. Ibn Hajar Askalani yake kawo wannan, kuma kowa ya san su, duk suna tafiya kusan mashayarsa ɗaya. Wali qawlihi innahu kana yuhibbu riyasa, kuma ya faɗa ya ce wai Imam Ali yana son shugabanci ne da shi. Wa anna Usman kana yuhibbul mal, bai bar Imam Ali shi kadai ba, ya ce shi kuma Usman son dukiya ne da shi. Wali qawlihi, sannan da faɗin shi Abubakar aslama shaykhan, yana son ya kafarta ma Imam Ali ne anan. Ya ce ai shi Abubakar ya musulunta yana dattijo ne, ya dire ma ya ƙor, ya sa abin da yake faɗa. Wa Aliyun aslama sabiyan, shi kuma Ali ya musulunta yana ƙarami ne, wasabiyu la yasluhu islamuhu, shi kuma yaro wai musuluncin shi bai inganta ba ala ƙaulin, a maganar wasu. Kinan Imam Ali kafiri ne tun da musuluncin shi bai inganta ba. Wato ka zama ka tashi a musulmi laifi ne. Yau kai yaushe ka musulunta? Ni dai wallahi ban san lokacin da na musulunta ba, saboda an haife ni a musulunci ne. Imam Ali yake cewa wulittu inni wulittu alal fitra. To wannan hasada ne, wannan mankaban sai ya same ta zai har zuwa ƙarshe. Ya ci gaba da magana, ya ce a nan ne fa'alzamuhu bin nifaq. Don haka malamai suka lizimta mai cewa wallahi Ibn Taymiyya munafiki ne shi, liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi la yabghuduka illa munafiq, ba mai kinka sai wa? Sai munafiki. Saboda haka malam, a ƙarshe zan yi ɗauraya a 'yan mintocin nan. Malam Musa Yusuf Asadullah, Asadus Sunna go Asadus Sunna, ina baka shawara, maganganun da ka saba yi a da, yanzu shi'a ta shiga next level. Ya kamata ka gane cewa karanku, ku daina murna, karanku ya kama zaki. Dama an danna shi an ci ne ta hanyar abubuwan da kuke ta tsammani. Sauran jawaban da kai a can wanda ya shafi 'yan burazu, wannan su ya shafa, su ya kamata su kare kansu, ni ba wakilinsu ba ne. Dan da suna ta murna an soke harka lokacin da Malam El Rufa'i ya soke IMN, sun yi ta murna, suna shagulgula, suna tsammanin shi 'yanci zai yi a soke shi a ƙasa irin Najeriya. Ba zai yi ba. Babu shakka sun so hakan ta faru, amma ba zai yi ba. Yau inda za ku iya a Saudiya sai a je a hana. Kai da kake ƙoƙarin ka ce lalle 'yan Shi'a ba musulmi ba ne, to za ka samu cewa Saudiya da malaman Rabitatul Islami akwai 'yan Shi'a a ciki. Lujnatul Ifta na Rabitatul Islami akwai 'yan Shi'a a ciki. Kuma sharaɗi ne kan duk wanda bai yi imani da musulunci ba, ba za a bar shi je aikin haji ba. Ya aka yi aka bar 'yan Shi'a suke son aikin haji? Ya zuwa yaushe za ku dinga wasa da kwakwalen mutane? Duk waɗannan maganganun da malamai irin su Zahabi suka faɗa akan cewa an san 'yan Shi'a a cikin tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da riko da addini da tsantseni da tsoron Allah, ya kuma ce walau rudda hadisa ha'ula la zahaba jumlatun min al-asarin nabawiyya, da za a yi raddin hadisan wa'annan to da Jumla, wato kaso mafi tsoka na hadisan Annabi za a rasa su ingantattu. Ya ce wa haza mafsadatun, wani ɓanna ne wa addinin nan. Ya zuwa yaushe za ku ci gaba da yaudarar mutane? To ku gane cewa yanayin yau ba za ka iya ci gaba da yaudara ba, wallahi za ku expiring. Yanzu sai dai ku kare gida. Don gaskiyar lamari shi'anci, shi wannan yaron da ya tattauna da kai ya ƙure ka a Gombe, Malam Isa, babu shakka cikin ɗalibanmu ne, kuma kamar yadda ya ma bayani ya karantar, yana karantar da 'yan salafiya. Ni ma ɗin nan da tsohon ɗan izalan ne. Albarkacin sharrin da kuke wa shi'anci ne Allah ya tsamar da mu. Na sha faɗa cewa Malam Ahmad Kauru a Agwaro, a lokacin da za a buɗe wani masallaci, ya tashi yana ta sharri, yana maganganu akan shi'a. Wallahi shi ya baza mamu wajen neman shi'anci. Sai muka gano ashe sharri kuke. Ku ci gaba da sharri, ku ci gaba ku gani. A lokacin da ba malami shi'a a Najeriya iya sani na, lokacin da muka bayyana a shi'anci ba wani malami da aka san shi da sunan shi'a, har Malam Ibrahim Zakzakin da aka ce mana, dan a lokacin an ce mana shi ne shugaban 'yan shi'a, yana nan a Kwarabai yana kaza. Muka je muka bincika muka samu ba dan shi'a ba ne a lokacin. Saboda haka ku ci gaba, don muna son irin wannan din. Ina sauraron majalisinka na gaba, insha Allah in ya so gare ni kuma zan zauna in baka ansa. Eh, so shi in irin wannan gaddaman ne da yake so na waya da sauransu, gaskiya kamar yadda na gaya mai bani da wannan lokacin. Amma idan har malamansa tun daga na samansu waɗanda suka shirya a shirye suke su yi muƙabala, wallahi in sun kai su 10 aka sa maudu'i, amma da sharaɗin gwamnati ta shigo cikin zaman, sannan a sanar da mu maudu'in, sannan a sa awoyin da za a tattauna, da kuma alƙalin da zai yi mana hukunci kuma ya zama masani, sannan da awoyi in wannan ya yi magana na lokaci kaza wannan ya yi, to za mu zauna da su. Amma irin wannan gaddaman na wasan yara, na ƙoƙarin ganin addini an mai shi wasa, in kai addini a wajen ka wasa ne, neman duniya ne, neman gayya, neman suna ne, mu a wajen mu ba haka yake ba. Allah subhanahu wataala ya ganar da mu gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon bi, ya ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Allah ya ganar da al'umman mu, ya tona asirin duk waɗanda suke wa Annabi zagon ƙasa, waɗanda suke ƙoƙarin tarwatsa wa manzon Allah al'ummansa. إلهنا نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا على خير، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Alhamdulillahi, 'yan uwa, mun saurari raddi ga wani matashin Bawahabi a Kaduna mai suna Musa Yusuf, wanda ake masa laƙabi da Asadus Sunna, wanda ya yi abin da Wahabiyawa suka saba na khiyana da ha'inci. Ya kira Maulana Sauti Shi'a Sheikh Bashir Lawal Kano, ya yi wasu maganganu da sunan muƙabala, ta yadda malam ya ƙi sauraronsa. Yanzu ya yi masa ɗan takaitaccen raddi ta yadda idan ya shirya ya rubuto duk abin da yake da iskali, ya karanta su a murya a ji su, sannan malam ya zama na musamman domin maida masa martani. An yi wannan takaitaccen martani a yau Lahadi 29 ga watan 9 shekara ta 2019 a wannan Husainiya ta Rasulul Azam sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ke Hauzatu Bakirul Ulumi alaihi salam dan bare a nan cikin birnin Kano, a ƙarƙashin jagorancin Maulana Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Muhammad Nur Das hafizahullah. Dan neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu a kan lambobin mu kamar haka: 080 66 02 36 24 ko kuma 080 58 80 82 30. Ga masu bibiyar karatukan mu a Telegram da WhatsApp za su iya neman mu akan lambar farko da muka faɗa, wato 080 66 02 36 24. Ga waɗanda suke bibiyar karatukan mu a YouTube za su iya neman mu akan channel ɗinmu mai suna Rap Shi'a Nigeria domin samun sababbin karatuka da waɗanda suka gabata.
Wahada Islamic Studio Ɗanbar yake kawo muku waɗannan darussa masu amfani. Allah ya amfana da mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kan gyaran sallah, bari ka ga yadda Annabi yake magana da shi kan gyaran sallah. A lura, wannan littafin Durrul Mansur, mafi yawan malaman ƙasar na ina suka koyi tafsiri? A wajen wa? Suyuɗi, Jalaluddin Suyuɗi. Me Annabi yake ce mishi? Annaha la tatimmu salatun, sallah ba za ta cika ba, la tatimmu salatu ahadukum, sallar ɗayanku ba za ta cika ba, hatta yasbagha alwudu'a kama amarahu Allah, har sai ya kyautata alwala, ya cika alwala kamar yadda Allah ya hore shi. Yaghsulu wajhahu wa yadayhi ilal marafiq, ya wanke fuskarsa da hannayensa zuwa marfaq, wa yamsahu bi ra'sihi wa rijlaihi ila al-ka'baini.
صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Dan kai kana alwalar da bata cika ba, sai ka ina ruwana ne, sai in bi ka? Kai nake wa addini, sai in bi ka? Kai ka isa ka samu alwalarka hadisi a wajen mu ingantacce? Alwalar Qur'ani muke yi, malam. Dan mun saba maka alwala, muka yadda kai musuluncinka, muka ce ijtihadinka ne, kai ka bi magabatanka. To gashi wanda za ku ga asalin wannan alwala ɗin wa suwaye? Yan Bunu Umayya ne, irin su Hajjaj bin Yusuf Sakafi, su suka ɗaura mutane a wanke kafa. Bari ku ga wasu ruwayan ɗan ƙara muku anan, ko sun yi sa. Akhraja Ibn Abi Hatim an Ibn Abbas fi qawlihi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Ibn Abi Hatim ya fitar daga Ibn Abbas a cikin faɗin Allah wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, qala huwa al-mashu, yace abinda ake nufi fa shafa ne. Wa akhraja Abdurrazzaq wa Ibn Abi Shayba wa Ibn Majah an Ibn Abbas qala, Ibn Abbas ya ga mutane sun ki, sun koma suna alwalan hukuma, sai ce aban nasu illa al-ghusl, mutane sun ki sai wanke kafa, wala ajidu fi kitabillahi illa al-mas, ni kuma wallahi ba na samu a littafin Allah sai me? Sai shafa. Malam, ba Usulul Kafi bane, ba man la yahduruhul faqihi bane. Kuna gani ai. So wannan mutumin malami ne ko jahili? Yake ce wasu jahilai? Dan mun saba maka sai kai tsammanin saba maka an yi da gangan ne, saboda kawai muna son mu saba. Inda alwalar da muka koya muna yara ne, ba shakka wankewa ne. Wata jadidul ma'i lahuma, ko haka muke kuzawa, kaga mafi yawan yara suna da ciwon kunne saboda zuba mushi ruwa. To haka aka samu. To Allah ya yanta mu, muka koma muna alwala Alkur'ani. Ya ce mutane sun ƙi sai wankewa, amma ni a Ƙur'ani ban ga wani abu ba sai me. Wa akhraja Abdurrazzaq wa Ibn Jarir Tabari kenan an Ibn Abbas qala alwudu'u gaslatani wa mashatan.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yace ita alwala fa wankewa biyu ne, shafa biyu. Menene wankewa biyu? Fuska da me? Da hannu. Da me shafa biyu? Kai da kafa. Ba su Alƙur'ani ya zo da su ba. Barin ƙara muku. Wa akhraja Ibn Abi Shayba an Ikrama minhu mislu, yace ha Ikrama irin wanda ya fitar. Wa akhraja Abdurrazzaq wa Abd bin Humayd an Ibn Abbas qala, Ibn Abbas iftarada Allah ghaslatayn wa mashatayn. Allah subhanahu wa ta'ala ya fardanta wankewa biyu, shafa biyu. Ala tara, shin baka gani annahu zakara tayammum, lokacin da Allah ya ambaci taimama, faja'ala makanal ghaslatayn mashatayn, sai Allah ya sanya gurin da ake wankewa a alwaya ya mai da su shafa. Wani wajen ake wankewa a alwala?
Fuska da me? Da hannu. Ya mai da su ne shafa. Wa tarakal mashatain, ya bar shafa biyu. Wa akhraja Ibn Sa'id bin Mansur wa Ibn Abi Shayba wa Ibn Jarir an Anas qala, Anas yake cewa qila lahu, kalli dai Anas nan yana cikin gwamnatin mai Banu Umayya, amma tare da haka aka ce mishi annal Hajjaji khatabana, ya ce Hajjaj bin Yusuf ya mana huduba, fa qala ughsulu wujuhakum wa aydiyakum, ku wanke fuskokinku da hannayenku, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, ku shafi ɓangaren kawukanku da kafafunku. Sai ya zo zai fassara a aikace irin abin da yake so. Wa annahu laysa shay'un min ibn adam aqrabu ila al-khubz min qadamayhi, ya ce ba wani abu da yafi dauda fiye da digadigansa, don haka faghsulu butunuhuma wa zuhuruhuma, ku wanke cikinsu da bayansu. Kaga horon waye? Hajjaju. Anas ya yadda ya haka ya canza alwala ya bi Hajjaj, bar mu ji. Tare da kowa ya san hidimar da yawa Banu Umayya, yau sarkin gida yana tona shi ko? To me ya ce a lokacin da ya ji wa araqibihima, ku wanke jijiyoyinsu gaba ɗaya, ku dudurje yadda ake yi ɗin nan. Faƙala Anasu, sai Anas ya ce sadaqallahu wa kadhaba al-Hajjaj, Allah ya gaskiya, Hajjaji ya ƙarya. Qala Allah, ya ce ai Allah cewa yayi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, ku shafi ɓangaren kawo kanku da hannaye. Wa kana Anasu iza massa qadamaihi ballahuma. To amma saboda gudun gwamnati sai zama na shi dai Anas zai shafa ne, amma sai dan jika saboda ka kama shi da hukuncin gwamnati. So a nan gurin mutumin ya tuhume mu, ya ce 'yan Shi'a suna zagin sahabbai ko wai suna cewa duk sun yi ridda. Wallahi ba ma cewa duk sun yi ridda, ba ma cewa gaba ɗayan sahabbai sun yi ridda. Mu cewa muke abin da kuke faɗi dangane da sahabbai cewa dukkansu 'yan aljanna ne, ba mu imani da shi. Wannan na farko ya saba Alkur'ani kuma ya saba wa ingantattun ruwaya. Addinin nan ne a cikin Buharin ku aka tabbatar mana da cewa akwai sahabban da me. Wannan littafin da ke hannuna shi ake cewa Sahihul Buhari. Bari mu je Kitabun Riqaq, babun fil haudi. Akwai hadisan da yawa, amma zan zaɓi wasu kaɗan ne. Tun daga hadisi na 6582: حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا وهيب حدثنا عبد العزيز عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله قال، النبي كتوى لا يردن علي ناس من أصحاب الحوض، Wasu mutane daga sahabbai na za su gangaro su same ni a tafki, hatta araftuhum, da na gansu na gane su. Balantana wani ce ai sahabbai al'ummar su ake nufi, kai ya san ka. Dan Annabi maganin wa'annan makaryatan masu canzawa hadisai, sai ce hatta arabtuhum, har sai na gane su, na san su, uqtulu juduni, sai a kange su da ni. Fa aqulu, sai in ce ashabi, wa'annan fa sahabbai na ne. Fa yaqulu, sai ce la tadri ma ahdasu ba'daka. Kenan akwai abin da za su iya fara. A ruwaya ta gaba da wannan shi ma bari in kauce wa sanad, an Sahal bin Sa'ad qala qala an-nabiyyu inni faratukum ala al-hawdi, zan jira ku, zan gabace ku a tafki, in jira ku, in yi dakon ku. Man marra alayya sharib, Annabi yana ga wa sahabbai, wanda duk ya biyo ya same ni zai sha. Wa man shariba lam yazma abadan, wanda kuma ya sha ba zai yi jikishi ba har abada. La yaridanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifuni, wasu jama'a za su zo min kuma na san su sun sani. Su waye wa'annan sahabbai? Summa yuhalu bayni wa bainahum, a shiga tsakanina da su. A ruwaya ta gaba wanda ke bin wannan ta 6584, Shi kuma.